إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Innamal mu'minuna, ku sani masu imani, ay alkamiluna al-imana, waɗanda aka cikakken imani, wato wanda imaninsu ya kammala. Su wane ne? Allah ya sifanta su da sifa uku. Na farko ce alladhina idza dhukira Allah, idan aka ambaci Allah, ay wa'idu, an ka ambaci kyacewa narko na azabar Allah, in sun ka ji haka, wajilat qulubuhum, zukatansu za ta firgita su ji tsoron Allah, tsoro zai kama su. To da Allah ya sifanta su da jin tsoron Allah. Sannan wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai ta ƙara musu imani bisa ga wanda suke da shi. Sifa ta biyu kenan. Ai tasdiqan. Sifa ta uku, wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Ubangiji suke dogara, ba su dogara ga kowa sai ga Allah. Ai bihi yathiquna, da Allah suke amincewa, la bi ghairihi, ba da waninsa ba. Waɗannan sifofi guda uku sifofi ne na kamala ta imani. Na farko shine jin tsoron Allah. Na biyu shine abin da ya shahi, wato abin nan, ƙaruwar imani sanda ake karanta ayoyin Allah, sannan kuma dogaro ga Allah. A cikin wannan aya, malamai suka ce, cewa da Allah ya zadatuhum imanan, ita ce hujjar Ahlus sunna wal jama'a, cewa imani yazidu wa yanqusu. Imani yana ƙaruwa ko yana ragewa, ba wai bai guda yake ba. Kuma shi ne in muka karanta risala za mu gani ya ce yazidu bi ziyadatil a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana ƙaruwa sanda duk mutum yake ƙara ayyuka na da'a, to sannan imani ne zai ƙaru. In kuma ka rage ayyuka na da'a ga Allah, to kuma imani ka zai rage. Wannan aqida ta Ahlus sunna kenan, cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Abin da ke ƙara shi ayyuka na alheri, abin da ke rage shi ayyuka waɗanda ana saɓon Allah. Saboda haka kullum mutum ya ta ƙoƙarin ganin cewa yana gaba-gaba wajen aikata ayyuka na alkhairi, ya zama nesa-nesa da aikata ayyuka na sharri, domin imaninsa kullum ya zama hauhawa yake yi, ba baya yake yi ba. Na'am.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Alladhina yuqimuna salata, kuma su ne waɗannan da suke tsayar da sallah. Ay ya'tuna biha, suna zuwa da sallah, bi huquqiha, da haƙoƙanta. Wato sallar su tsayarwa suke, ba sallar kawai suke yi ba. Abin da tsayar da sallah na farko dai akwai samun kamala ta tsarki. Tunda an ce mabuɗin sallah shine tsarki. To in tsarki ya samu, sannan kuma an ka zo shiga sallar, a kiyaye ga rukunanta, wato farilloli ɗin nan nata waɗanda ake ce ma farillai, wanda in babu guda babu sallah. Sannan kiyayewa game da sunnoninta, sannan kiyayewa ga mustahabbanta, kiyayewa ga ladubbanta, sannan da yin ta cikin jama'a, da yin ta cikin lokaci. In ka haɗa wannan, to shine an tsayar da sallah.
Hijira an tafi Madina. To a lokacin ne Allah ya zama ya shar'anta cewa a yi ta a yi wannan yaƙi na Badar. To a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa sahabbai cewa Allah ya yi min alƙawarin ɗaya daga cikin ƙungiyoyi guda biyu. Ko dai ayarin nan da na hito da Sham na Qurayshawa suna ɗauke da kayan abinci da dukiyoyinsu, mu hita mu tara hanya, abinda sun ka taho da shi mu yaƙe su mu amshe shi. Me yasa suka yi wannan? Ai sabbi sun ka hitar da manzon Allah garin Makka, ba su bari duk wani mabiyin manzon Allah ya hitar da dukiya ta ba, kwacewa sun kai bisa ga zalunci. To sai Allah ya ce su tafi su ko su amshe abin da an kai masu can ka abin nan lokacin da aka hitar da su. Annabi ce to Allah ya ce man ko dai ayarin nan da hito mu samu sa'a mu karɓe su, ko kuma in ba mu same su ba, awun nafil, ko kuma jama'a Qurayshawa mu zo mu haɗu mu yaƙi da su. To su musulmi a wannan lokacin abinda zuciyarsu take so shine a samu ayarin nan kawai, shine wanda babu wahala ciki, shi kuma Allah ba wanda ya kai ba. To shine ne yake faɗa muna a Abu Sufyan shi a jagora, shi ya zo da ayari daga Sham. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbansa don su ribace wannan. Fa alima Quraish, sai Quraishawa sun ka gane cewa Annabi ya hito da niyya a tare wannan. Fa kharaja Abu Jahl, Abu Jahl ya hito wa muqatilu Makka, da mayaƙan Makka, liyazubbu anha, dan su kare wannan ayarin nasu. Wa hum nafiyun, su ne nafiyu ne. Wa akhadha Abu Sufyana, shi ko Abu Sufyana ya riko bil iri, da ayari, dariqa sahil, hanya ta wancan gaɓar teku, sai canza hanya. Fanajat, sai wannan ayarin ya kubuta, musulmi same shi ba. Fakila li Abi Jahl, sai an ka faɗa ma Abu Jahali, an ka ce mai irji, ka dawo, tun da dai ayarin ga sun kubuta ba a kama ba. Fa aba, Abu Jahali ya ce shi ba shi da wa. Wasara, ya ce ila Badar, zuwa Badar. Ya ce ai tun da mu mun riga mun hito, lalle ba mu dawowa Makka hatta na shahada Badara, sai mun halarci Badar, mu ci abinci, a yanka mana raƙuma, mu ci nama, mu yi duk wanda muka so, har dukkan duniyar Laraba ta san cewa mu manyan mutane ne, ba a iya tinkarar mu. Ashe ko da yake hito wannan mutuwa ta ta hito, ina tinkaho da abin da annan. Saboda haka Abu Jahal ya jajircewa cewa ko da ayari ya wuce to sai an yaƙi. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji haka, fa shawara sallallahu alaihi wasallam ashabahu, manzo Allah ya shawara da sahabbansa. Wa qala, sai manzo Allah ya ce inna Allah wa'adani ihda ta'ifatayn, Allah ya min alƙawarin ɗayan jama'a biyu. Fa wafaquhu ala qitalin nafi, sahabbai sun kai muwafaqa da manzon Allah akan yaƙin wannan jama'a ta su Abu Jahali. Wa kariha ba'dhum, sashen sai yayi kyamar yaƙin. Wa qalu, sun kace lam nasta'id lahu, Allah annabi ba mu yi tanadi don yaƙin ba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce yujadilunaka fil haqq, suna jayayya da kai cikin abin da a gaskiya shine yaƙin. Ba da ma ta bayyana, bayan ya bayyana, ai zahara lahum, ya bayyana gare su. To ba karanta shi ba? Na'am. Na'am.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Yujadilunaka fil haqqi, suna jayayya da kai ga gaskiya shine yaki, ba da ma ta bayyana, bayan ya bayyana gare su, ka annama yusaquna, kace ana kora su, ana gargada su, ila mutu, ga mutuwa. Wato kamar da ake korawa zuwa an hito nan ga an ce ka tabbatar da kashe ka za a yi. Yana kallo da idaniyarsa yana ganin an ramu mutuwa. To haka sun ka hito ido kuru-kuru, wa hum yanzuruna, suna kallo, ilaihi, ga mutuwa din, iyanan, da idanunsu, fi karahatihim lahu, inda suke kyama ga ainihin mutuwa. Na'am.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم
Kansa mala'ika Jibril sai da ya yaƙi da mala'ikun ta daman rundunar manzon Allah a ɓangare na dama. A cikin wannan ɓangaren da mala'ika Jibril ya yaƙi akwai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sannan abin da mala'ika Mika'il shi ma ya sauka da mala'ika 500, shi kuma ya yaƙi ta hagun runduna, wanda a cikin wannan hagun akwai Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Bai tabbata ba cewa mala'iku sun taɓa yin yaƙi duk inda ake abin ba su taɓa yin yaƙi ba in ba ta wannan yaƙi na Badar ba. Cikin taimakon da Allah musulmi, in an taho wani yaƙin, kai musulmi ka taho da takobi, kafiri ya tunkaro ka. Ka ɗauka takobi ka kai mai, ko da za ka ɗauka da kai mai sai ka kai ne ya faɗi. Mala'iku sun gama da shi. Sun taimaka maka, Allah ya abin nan nashi. Don haka mala'iku sun yaƙi cikin wannan yaƙin, kuma sun sauka duk da rawukansu kwarare a saman dawakinsu a cikin wannan yaƙi na Badar. To shi ne Allah ke gaya mana wannan zan gare ku da mala'iku dubu, wannan alƙawari na farko kenan, daga baya sun ka zama 3,000, sannan suka koma biyar, kamar yadda ya zo a cikin suratu Ali Imran. Wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan taimako da ya maku na mala'iku ba, illa bushra, sai dan ayi muku albishir. Wali tatma'inna bihi qulubukum, kuma dan zukatan ku su natsu da wannan, ku samu natsuwa. Amma ku sani, da mala'ika Jibrilu da runduna ta yi, da mala'ika Mika'il da runduna ta yi, da makamanku da tanadinku, duk ba nan abin yake ba, nasara ba nan take ba. Wa man nasru illa min indillah. Ku sani nasara ba ga kowa take sai ga wurin Allah, Allah shi ke bayar da ita. Ba makaminka ba, ba tanadinka ba.